Allah za mu ɗora ka daga aya 53, Suratul Isra. Wa kullu ibadi yaqulu lati hiya ahsan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينكم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. Ka ce da bayina ya ka wannan manzo, ka ce masu in za su faɗi magana su faɗi wadda yake ya fi kyau. Ita ce kalma da za a sa ta a mahallin da ya dace da ita. Da mafificin wannan kalmar ita ce kalmar adalci a gaban sarki ja'iri, kamar yadda ya zo a hadisi. In kalma aka yi ta aka aje ta ba a mahallinta ba, ta zama sahuhanci da wauta da jahilci. Ban san wani littafi ne Kitabul Hikimatul Khalida ba, wanda ya wani littafi ne ke cewa wanda ya gaggawan magana kafin ya juya ta a ransa, ya juya maganar, to ainihin ya tozarta kansa, ya walakanta kansa. Istahaffa bi nafsi, kamar ya raunana kansa ne, ya mai da kansa ƙasa da matsayinsa. Wato duk wanda ya magana ba tare da ya juya ta a ransa ba, wato sai kalma ta faɗo a ranka ka san me kake faɗi sannan ta fito daga bakinka, sai ka yi tunani, ma'ana sai ka yi tunani. Namu yana da wuyan gaske mutum ya jujjuya magana kafin ya faɗe ta, musamman ma inda yana magana gaban jama'a ne. Amma in yana rubutu ne to zai zama haka nan, kafin ya rubuta da alƙalami sai ya rubuta, sai ya faɗa da harshensa, sai ya furta ta kalma ɗin a zuciyarsa, ya san me yake faɗi sannan ya rubuta. Shi yasa ma a rubutu an fi ganin ra'ayin mutum fiye da magana, saboda yana jujjuya, yana tunanin abin da ya rubuta. Duk abin da ya zartar har ya rubuta to ya aminta cewa ra'ayinsa ne fiye da magana, musamman magana gaban jama'a wanda ba shi da lokacin tunani. To amma idan kana magana kai da wani, kafin magana ta fito sai ka juya ta. In kuma dai magana dai da'iman dai tare da hankali suke tafiya. Saboda haka kuma zai kasance ba wai ainihin juyayi sosai har kai sai ka jujjuya kalmar ba, amma dai ka san abin da kake faɗi, sai da kai tunanin cewa wannan faɗin magana ya yi daidai ne. Ba Hausawa musu a hikiman suna cewa magana kibiya ce, ba ka harba ta kace mata ta dawo. Saboda haka ya kamata ka kai tunani, in ka riga ka cilla kibiya an gawa, ba ka cewa ka fasa harbe, domin ba za ka iya dawowa da ita ba, sai ta je ta aikata aikin da ka riga ka aikata, ta aikata, ka aikata domin ta aikata, albashi aikin ya zama mummuna, kamar kisan kai matsala. Lokacin da kafin ka yi kisan, kafin ka aikata aikin ne za ka yi tunanin ko ya yi daidai ka yi. In kuma ka yi jujjuya a ranka ga cewa lalle bai dace ba, to kaga sai ka kame kenan. Haka kamar magana ɗin, wato kafin ka yi ta sai ka juya. To ka ce ma bayina su faɗi abin da yake daidai. A cikin Nahjul Balaga, la taqul ma la ta'lam, bal taqul kullu ma ta'lam. Kar ka faɗi abin da baka sani ba, kai ma kar ka faɗi duk abin da ka sani. Bal taqul kullu ma ta'lam ba yana nufin duk abin da ka sani. Akwai bal la taqul ma, bal la taqul kullu ma ta'lam, la taqul kullu ma ta'lam, bal la taqul kullu ma ta'lam. Kar ka faɗi abin da baka sani ba, to ma kar ka faɗi ma duk abin da ka sani. Wato kana auna ma'auni don kana magana da mutane daidai gwargwadon hankalinsu ne da fahimtarsu.
Kamar da kusan kana magana da yaro ƙarami ko kana magana da yara, to za ka yi tunani da hankalinsu ne, ka sassauto da maganan daidai da zai dace da kwakwalensu yadda za su ɗauka. Kazalika in kana magana da amawa, za ka gane tunanin ba'ani, sai ka yi magana a amance ya gane. In kana yi da bakase, sai ka yi shi a hasance. Kamar alal misali, magana da za ka yi da ɗalibai a aji zai bambanta da wanda za ka yi ma mutanen gari. To haka ne, wato ainihin ita magana a auna ta kafin a yi ta, ya zama abin da za a faɗan nan ya zama daidai. Wasu maganan su a harshen su yake ba a zuciyarsu ba. Kare ya zama a leɓe ne bakin magana yake, ya kamata ya zama a zuciya ne, ya riƙa fitowa daga zuciya, kana juyawa kenan kasa abin da kake faɗa. Domin ana kama mutum da abin da ya faɗi. Akwai wani hadisin Bilal da ya ce da yawan bawa yakan furta kalma ba tare da ya ma damu da me yake faɗa ba, sai ta ɗauro a jefa shi shekara 70 a wuta. Wannan kalmar ta jefa shi shekara 70 a wuta. Har wani yake cewa ainihin yakan so ya magana, amma hadisin Bilal yana hana shi. Sai ya ga cewa to ga bisin kila wannan magana sai sanadiyan shigansa wuta shekara 70, shi ko bai ma damu da me ya faɗa ba. Domin wato mai cikin cikakken hadisin shine mutum yakan yi magana ba tare da ya lura da me ke faɗi, bai zama akwai yardan Allah a ciki, ya zama sanadiyan ya shiga sa aljanna. Kuma kan yi faɗi magana ba tare da ya damu ba, ya zama akwai fushin Allah a ciki, ya shiga wuta shekara, jefa shi wuta shekara 70. To kaga tana yawan mutum ya magana bai damu da me yake cewa ba, amma ya zama akwai fushin Allah a ciki. Shi ko sai faɗa kawai na ganin kamar ko ba a yake ana dariya, amma maganan tana da tsada. Irin abin da aka ce mai shi ba mai tsada din. Musamman kaga dai nan wannan lokacin azumi da muka ce ainihin akwai azumin baki, ko da ba azumi ba, ba a son surutu na kawai, ballantana kuma da azumi da har kawai ma in kana magana to su mala'iku na rubuta abin da kake faɗa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Baya furuci da zance fare face akwai mai dako mai jira, da ya faɗa kawai sai a rubuta. To kuma duk abin da mutum ya faɗa aka rubuta aka tattara, ina ke kaiwa? Za a yi sama da shi ne, za a kai ma ubangijin da ya halicce shi ya tsora shi a doron ƙasa. Har mani mai hikima yana cewa to in mutum yana surutu, ko da cikin surutun babu zunubi, to yana faɗan zancen da baya da amfani ne, kamar yana rubuta wasiƙa ne ya rubuta surutai marasa ma'ana ya zuwa ga ubangijinsa. Tun da yake za a ɗauki, za a rubuta wannan a kai mahaliccinsa. Kamar ya rubuta takarda ne, kasan za ka rubuta takarda zuwa ga mai gidanka, za ka zaɓi kalmomi ne na ladabi da biyayya, ka tsintsinto su masu na girmamawa ka haɗa. Ba za ka rubuta masa shafuffuka 20 kana roƙonsa na goro ba, sai ta rubuta abin da bai da ma'ana. In kai haka nan ka baka girmama Ubangijinka ba. Wannan ana mutum in ba zunubi a ciki kenan. In ko da zunubi wanda zai zama halaka fa, kaga abu yadda ya haka nan muni kenan. To wannan dai, wannan aya dai gargaɗi ne a dangane da ainihin mutum ya san me yake furtawa da bakinsa. Domin a baya mun akwai ayan da ke cewa inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To nan an ce ji da gani ne, ba a ce da harshe ba. Amma fu'ad ya ɗauki wannan, tun da yake sai ka jujjuya abin da kai tunanin shi yakan fito a furucin bakinka. To nan kuma sai aka ce wa qul ibadi yaqulu lati hiya ahsan. Kaga kamar banda kallo da ji, kaga kuma da mene? Da magana. Yawa. To wajen magana da bakin nan fa ai hattara, inna shaytana yanzagu bainahum. Shaytan yana ƙoƙari ya ɓata tsakaninsu su mutane kenan, ya sami wata hujja daga tuɓa harshe Ya kunna wutar gaba da ƙiya tsakanin mutane. Yawa, in mutum ya faɗi wata magana, to daga nan kuma shaidan sai ce, to kaji wane ya ce kaza mai ganin gani da kai. To daga nan sai sami daga irin maganan nan ya kunna wutar fitina tsakanin mutane. Saboda haka in kana magana kai taka tsantsan, domin wata maganar shi a wurin shaidan ya sami inda zai gini, daga nan zai fara ginawa, zai fara zuga. Na zuga ɗin nan kamar fisga ne, muna iya ce masa, mun ce mashi zuga ma yayi, ana cewa ya ɓata tsakani, ainihin yana ya shiga zuga kenan, sai ce to kaji ya ce kaza, to ai da kai yake. Ko kuma magana ake dangane da waɗanda a faɗi magana ba a yi jujjuya ta ba, a faɗe ta ta zama wani iri, sai shaiɗan ya ɗora a kai har ya san yadda ya sa shi wancan shi kuma ya faɗi wata magana wadda tafi wannan mamuni. Shi kuma wannan sai ce daga na ce kaza, ai ma ni ba a nake, shi ne zaka ce min kaza, shi ma sai ce a ya raina ka ne, shi ma sai ya ƙara faɗan wani abu. To daga faɗa an faɗa sai mene? Ku gaya mini. Sai bugi in buga. Daga nan sai a ba hammata iska. Daga nan ma kila ma in aka kai ga ainihin nuna yatsa da lakucin hanci da mari da nushi da hambari, to kila ma shedan ya ce ai wannan renin ya kai inda ya kai, ɗauko makami kawai. To kila ma ta sai kai ga yanzu da ingizawa yake, sai ka ji ma ainihin an jima wani ciwo ko an salwantar da gaba, ko ma wa iyaz billahi an yi ta manya-manya ta kare, an salwantar da rai. Duk daga magana ya samu ya tsora. Saboda haka mutum zai magana ya riƙa jijjiyo me yake fara. To wannan in ko shi wannan ne muka ɗauki babin magana muka dinga kawo shi, sai mu ɗauki dogon lokaci muna ta shari akan babin magana, amma ba za mu tsawaita ba. Mu ce ainihin nau'o'in magana da yadda ake magana, adab ɗin magana. Kamar da cikin ladubban magana akwai karkayi magana fiye da buƙata, wato kai abin da ake ce ma tattali a kalmominka. Ko da da wadatan kalma ɗin, to kai tattali, ka zazzaɓo ne ka haɗa, ka sa hikima da balaga. Domin ana cewa hikima ita ce fasaha, kai fasaha ita ce a bayyana abu yadda za a gane shi, fasaha kenan. Amma balaga yana nufin a bayyana shi da mafi ƙarancin kalmomi, amma su ba da ma'ana mai yawa. Yanzu ka sa hikima da fasaha da balaga a maganarka. Sannan kuma ka san da wa kake magana. Yayin da kake daga murya, kana daga murya ne daidai gwargwadon jin wanda kake magana da shi. Ba buƙatar kana magana da mutum ka ɗaga murya ana ji a gari ko a makwabta, alhali ka ga wanda kake magana da shi. Da kuma sai sauran adab na magana, babu mahallin sa na wani wuri ko ba lura ba. Sannan kuma da irin maganganun da aka hana yi, irin su yi da wani, tunda musamman ma inda aka batun shedan nan, in aka ana dan surutai aka sa faifan wani, ana cewa ai wannan mutumin akwai surutun tsiya, haka nan ya ce kaza, to shi kenan sai shedan kuma ya ƙara ce to ka wani ma ya ka gani, shi ma sai a fara, wani ma sai a fara faifai, sai an gama sai a sake sa wani. Me ake ce ma wannan? Giba, wanda aka kamanta shi da cin naman mutum. To abin da zaka faɗa ka juya tukun, wato ya zama harshenka ba a leɓenka yake ba, kalmomin da ke fitowa daga bakinka ya zama suna fitowa daga ina ne? Daga zuciyarka. Ka juya su tukun, ka ga cewa ya yi daidai ka faɗa, ya dace ka faɗa, sannan ka faɗa. Kada ya zama maganan ka a leɓe yake. In a leɓe ne, to yanzu nan ka ba shaiɗan mafaka ta farki da zai sallaɗu ya ɗora a kai. Domin shi shaiɗan, inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina, shi shaiɗan mai adawa ne Ga mutum mai bayyana adawa da ba wato ta duk da zai halakar da mutum yake buƙata ta kowace hanya, sawa'un ta ji ne da ko ta gani ko ta magana, duk zai bi. Akwai ma batun cewa ainihin gani shine kibiyan Iblis, ido ana ce mashi gani kibiyan Iblis. An ce Annabi Musa ya taɓa tambayan Iblis da yaya kake kama mutum ne, sai ce farko da ido ne tukuna, in idon ya sa ido sai kuma ya sa mashi tunani, to sai ya kai ga ma ya buɗe baki magana, kila kai hannu. To bayan nan sai kuma Iblis ya lura ai ya tona maka asiri ne, sai ya kururuwa ya ce ya kai cansa, ya tona asiri. Da ya sani bai gama Annabi Musa alaihi salam wannan labarin ba, saboda kada ya bazu a ga mutum ya riƙa runtsa ido. To kamar yadda ake muka yi batun runtsa ido da ji, to haka baraka kuma yanzu an ce maka ka runtsa harshe. Rabbukum a'lamu bikum in yasha yarhamkum wa in yasha yu'adhibukum wa ma arsalnaka alaihim wakila. Ubangijinku shine yafi sanin ku, domin shi halice ku, saboda ka yafi ku sanin kanku. Wato ta kai baka san kanka ya mayar da Allah ya san ka ba, tun da shi Allah shi ya halice ka. Wayansu ɗabi'o'in da aka yi maka kai ma baka san da akwai su ba, to wanda ya ɗabi'an shi ya san ta. Ya fi ya Allah ta'ala ya fi ku sanin kanku. Don haka ne in ya gaya muku cewa kar ku yi kaza, to lalle shi fa ya san wannan abin ba alheri ne ba gare ku, duniyan ku da lahira ku, shi yasa ya ce kar ku. In ya ce kuma ku yi kaza, ya san la mahalata in ba ku yi ba za ku cutu. Saboda haka tun da shi fi ka sanin kanka, to bin nasihan Allah shine mafita. Yin ka yi abin da Allah ce ya yi, ka bar abin da Allah ya ce ka bari, shine mafita gare ka. Da yawan mutane sun ɗauka ana umarni da hani a babin wahalar da mutum, kamar an sa shi, kamar an sa mashi wani abu ne mai wahala ya yi, in kuma an hana shi, kamar an hana shi wani abin jin daɗi ne, wani abu mai daɗi aka hana masa. To ba haka ba. Ko da wani abu ne wanda kake ganin da daɗi aka hana maka, to an san zai cuce ka ne, yayi ka ji daɗin sa, amma kuma cutar da zai biyo baya zai sa kai da na sani, kuma ya mantar da kai wannan daɗin, in ma daɗi ne. Saboda ka ba sa ba hana ka wani abu da unwanin a takura maka ba, a hana maka jin daɗi ko a kwantata maka ba, an yi maka da unwanin maslahan ka ne. To shi ubangijin ku shi yafi ku sani, in ya ga dama yana iya tausaya muku, ya yafe muku, kuma in ya ga dama ya azabta ku. Wato ayyukan da kuke aikatawa, to tunda ya san halin da kuke ciki, ya san mai yi sun tsiya kwashe shi ba don yana son ya aikata ba, ya san wanda aka dan zaulaye shi ya dan kasa dan cijewa kuma dai ya faɗi jarabawa, amma ba mai son dama ya lalacen ba, da ya zaran ya tuna sai ya fasa laifi ɗin. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun wa ikhwanuhum yumuddunakum fil ghayyi thumma la yuqsirun. Masu takawa idan suka wani abu na shaidan ya shafe su, ya sa san tsaye kwashe su, ko suka yi sukul da maka suka faɗi wata magana, maza maza sai su gano cewa wannan magana da suka yi ba za ce wannan, sai su istighfar. Ko suka aikata wani aiki san tsaye kwashe su, maza maza sai su ankara cewa wannan mummuna abu, sai su nadama, su istighfar. Amma a ƴan uwan shedan kuwa in suka dunga ingiza su, sun dunga lulawa da su kenan, ba takaitawa har su halakar da su. To Allah ta'ala ya san wanda yake laifi, wanda yake laifin da yake ana iya yafe masa, saboda dai ajizanci ne da ɗan adam ya kasa cin jarabawa da inda za a ce kowane aiki sai an biya ka da aikin ka, to ba wanda zai tsira. To amma Allah ta'ala ya san mutane, ya san kuma daidai gwargwado wane ne ke nufin alkhairi. Wata rana kuma a cikin masu wuri, cikin wanda addu'o'in ranar Juma'a Cewa akwai neman yana Allah yana neman gafaranka da duk abin da na yi domin ka, kuma abin da yake ma laysa lak fa khalaqani ma laysa lak, wani abin da ba don ka ba kuma ya shigo, kamar na aikin kirki amma kuma dai saboda kai ne, amma kuma dai abin ka da dan adam kila in ji daɗin yabo. Sai ya ce shi a cikin adon sai ce fa innaka anta anta wa ana ana, kai kai ne fa kai, ni kuma ni ne. Wato kai kai ne Ubangiji kamili wanda bai da tawaya, ni kuma ina da ajizanci. Wani lokaci ajizanci din sai ya shigo, mutum ya zama yana aikinsa saboda Allah, sai a yaba masa, sai ya ji daɗin yabo, sai ɗan ƙara ɗan ƙaimi, sai ɗan ƙara, sai yabo ya ɗan ƙara yawa. Ana nan aka bai hankali ba, to zai daina yi domin Allah ɗin, sai ya koma don yaba. To al'amari ko ya lalace, in ya koma don yabo ɗin ya zama riya, ya tashi aikin saboda Allah. Amma ma wanda ya ɗan cuɗanya ya ɗan ji daɗin yabo ɗin, amma ba don yabon yayi ba, ba shikenan kuma dai shi ne dama dai ɗan adam, ko kuma dai wani santsin kuma ya kwashe shi, ko a magana ko a aiki. To Allah ta'ala dai rabbukum alamu bikum, ya fi ku sanin kanku. In ya so sai ce to wannan ya yafe masa saboda santsi ne ya kwashe shi, amma yana da nufin alkhairi. Wannan kuwa dama mummunan abu yake nufi kuma mummunan ya aikata, saboda haka ya dace da ya ga mummuna ne. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, ba mu aiko ka mu wakili akan su. Ma'anan wakili shine wanda zai salladu akan mutane ya tilasta musu yin abin da aka ce a yi, ya hana su abin da aka ce a bari. Kasma ya sa su su imani, ya sa su zama mutanen kirki, ya sa su kuma su yi aikin kirki. Zai yiwu? To dai ba aikin manzo ba kenan. Aikin manzo isar da sako. In sako ya so gare ka kuma kai ne zaka yanke shawara. La'alla zaka imani ne ka zama mutumin kirki, ko zaka kangare ne ka lalace kai mu aikin kai mummunan aiki. Kuma la'alla ko zaka imanin nan ka sifatu da sifan imanin, ko zaka imanin fatan baki aikinka ya munana. Wannan kuma zaɓin nawa ne? Naka ne, ba na annabi ba ne. Da annabi an sallada shi da shi kenan sai ya zo sa kowa dole ya imani da shi ya aikin kirki. In ko da zai yi ya zama shi wakili ne a wannan ta wannan a wannan ma'ana ɗin, to da mutanen da aka sallada kansu ba su cancanci yabo ba. Wasu dai sukan ta mamakin yadda abubuwan da suka faru da annabawa, musamman ma dai wannan manzon, sai su ce aka yi Allah ya ƙyale haka. Sai an ce maka to Allah yana gwada mutane ne, inda zai sallada manzo din a kansu su bi dole, to da ba su cancanci yabo ba, da bai zama jarawa ba. Sai dai akwai iyaka ga abin da za su yi aikatawa. Alal misali, tun lokacin da ya fara kiransu suke ta hankoron su kashe shi, har suka kore shi, suka sa farashi a kansa, duk wanda ya kawo kansa ga dukiyar da za a bashi. Sai suka bazu suna neman su inda suka gan shi ko da rai ko bare. Kaga sai Allah ta'ala kiyaye shi, bai so bai yarda a kashe shi. To kuma har suka bi shi da yaƙi can Madina, yaƙin da suke ganin ba makawa sun fi ƙarfin shi za su murƙushe shi. Har ana nan ana nan dai har al'amari ya tabbata, har aka yi a fatar Makka ba su fidda rai ba. An ce a lokacin da manzala ke ɗawafin Ka'aba, akwai wani yana ɗawafin shi kaɗai akan jaki. To sai wani ya gyara wukansa da kyau, ya ce in ya zagayo wannan shauɗin sai ya daba masa. To daidai lokacin da manzo Allah ya zo daidai inda yake yana riƙe da kugan wukan, sai ya ga ya wuce, sai da ya wuce ya tuna ashe ma zai daba masa wuka. Sai ce to wurin ya zagayo, ya sake zagayowa, ya sake, sai ya lura ya wuce. Sai dai a wani karo na uku ne sai ce kaci, lalle zuciyar nan ta samu wani ke juya ta. Akwai ma shi ma wannan a yaƙin Hunain, shi ma wani ya so ya haka nan, ya ce yau gashi yana bayan annabi ga kuma wukarsa, yanzu kawai sai ya daɓa masa. Gashi shi annabi ya yi gashi kusa da shi, shi ya yi imanin ƙarya, ya ce da an imanin ce shi ma ya yi, sai ga cewa in ya kashe annabin kaga ma sai shi kenan. To shi ma ya ɗan kamo sai zuwa can sai ya tuna ashe ma yana bayan annabi ne ko.
Dama ya so ya kashe shi ne ko? To shi kenan zai irin wa'annan da Allah ta'ala ya ta kare manzonsa, sai shi ma ya lura cewa a zuciyarsu duk wa'annan su suka faɗa da bakin su cewa lalle zuciyarsu ana akwai mai sarrafa ta. Akwai wannan Arbad ma dan uwan Amir bin Tufail wanda suka shirya da Arbad din, ya ce masa in mun je sai in ce za mu gana da shi daga ni sai shi, in ya zo kawai sai ka sare masa waya. To haka ya ce sai yana son ya magana da annabi amma kuma a keɓe, sai annabi ya ce to bismillah, sai suka shiga. Shi Arbad yana tsaye suna suka ga shi Amir bin Tufail yana ta jiran a sare wuya ya ga shiru, suna magana har zai shi yana maza ana ce mishi musuluntan, shi kuma ce wai annabi ya zama abokinsa. Ya ce a ba batun abota ba ne, ka musulunta, yana masa bayanin musulunci. To shi yana jiran Arbar da ya fulla wuya shiru, sai da suka fito ce ya baka fulla wuya baka daga musu sai ga muka shi kawai kawai a keɓe kawai ka sade mishi wuya kawai da a huta da kana. Ya ce kanka zan fille, duk lokacin da na nemi ɗaga takobi na sai ga kai ɗaya na gani, sai dai kana son fille wayan kai. In ya ɗan ɗaga takobin da zai sai ga kan Amir kawai, in ya koma da takobin ya ɗan haka sai ga kawo ka guda biyu, sai ya sake shirya sai ga kai ɗaya, haka na suka tafi. To da irin suna da yawan gaske. Kaga wato kenan wannan Allah bai yarda su iya yin wannan ba, duk da su sun yi niyya, amma wa'insu abubuwan Allah ya ƙyale su da abin da suke, kama a Uhud duk da ba su iya kashe manzon Allah ba, amma kaga har an masa rotsi, har maran nan abubuwa sun waya kama annabi bai iya sallan azhar da asar a tsaye ba, a zaune har an masa jina-jina, amma dai kashe shi Allah bai yarda ba. To kar ka ce to me yasa haka, ballantana abin da ya biyo bayan rasuwan annabi da abubuwan da aka yi ta yi, sai kashe su ya aka yi ana gwada mutane ne, duk gwaji ne a ga mutum ya nuna imanin nasa, ya nuna irin aikin nasa, shi yasa aka kyala kowa ya gwada. Inda Allah ta'ala zai sallada annabi akan mutane su bi dole, to ba za su cancanci yabo ba. To na'am, Allah ya sallada annabi akan mutane, ya zama sun yi sun yi su kawar da shi sun kasa, sai da al'amarin sa ya kafu. Sun ki ko sun so, kai ma sun ki din ba, amma sai da ya kafu. To amma daga baya an ba su dama sun gwada kiyayensu a sarari, ma wanda suka imani karhan ɗin nan sun fito da karaha ɗin nan su ya fito a sarari. To ka gani, to kar ka ɗauka kamar abin ƙarfi ne ake nuna, sai a turo annabi sai ya sa mutane su bi dole. A wayanda suka gabata ma wanda akwai wanda aka yi musu gwaji da annabin nan suka kashe annabi, suka kawo ƙarshen saƙo shi kenan. Amma wannan Allah bai so a kashe shi ba sai da isar da saƙo. To shi ba wakili ba ne, ma'anan wakili mai salladuwa ya tilasta mutane su yi abin da yake kiransu gare shi dole. Allah ya kana su isar da saƙo, imani da aiki kuma da ɓangaren wanda aka isar wasu. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Kuma Ubangijinka ya kai wannan manzo shine ya san abin da ke samai da ƙasa. In muka ce ya fi sani ma kamar kila da Hausa ya ba da cewa akwai ma wanda ya sani. Shi ne mafi sanin abin da ke zammai da ƙasa. Shi ya sani ma za mu iya cewa, domin ba wayansu sun sani ne ba sai shi ya fi su sani. Duk al'amarin kowane bawa Allah yana sanar duk komai da ya shafe shi, kamar da yake rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku ya fi ku sanin kanku, ya fi sanin ku, ya san ma'ana, ya san halin da kuke ciki. To haka nan kuma wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard, kamar da ya san haka ya san duk abin da ke sammai da ƙasa, duk waɗanda kai duk man kinaya ga masu hankali, har da mama wani lokaci aka rinjayar da hankali ne, wato duk abin da kowa ke aikatawa da abin da yake tare da halin da yake ciki duk Allah ya san. Mai hankali kenan. In ya ce bai ma fi samawati wal ard, ya rinjayar da marasa hankali ke.
Saboda wannan rinjayar da hankali aka yi, an ba haka ba abin da ke samai da ƙasa marasa hankali sun fi masu hankali yawa. Wani lokaci yakan zo da sigan a rinjayar da yawa, wani lokaci sai a rinjayar da hankali yawa. Kamar wannan an rinjayar da hankali saboda man fi samawati wal ard yana nufin masu hankali kenan, waɗanda ainihin aka sa masu tunani su jujjuya su yi abin da ya dace. To me suke ciki Allah ya sani. Wal qad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, mun fifita wasu annabawa akan wasu. Wato su annabawa su ne Allah ta'ala ya zaɓa cikin bayinsa yake sanar da su saƙo don su yi aiki da shi gare su da mutanensu. Akwai waɗansu da suke da ƙarin daraja akan annabci, su har wala yau manzanni su waɗannan akan arshike su zuwa al'umman zamaninsu har aka kammala da wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda ainihin aka aiko shi ga dukkan zamuna tun daga lokacin da aka turo shi har ya zuwa ranar ƙarshe. Shi manzo yana da saƙo da aka tura shi zuwa ga ɗaukacin al'umma, kamar yadda zaka ga an ce wa ila Madina akhahum Shu'aiba wa ila Adin akhahum Huda. Kaga wa'annan an auki Hud ya zuwa Ad, an aiki Salih zuwa Samud, an aiki Shu'aib zuwa mutanensa da sauransu. To kaga su wa'annan manzanni ne. Akwai kuma manzanni waɗanda ba a ke su zuwa wasu al'umma ba, waɗanda su sun yi aiki da abin da aka sanar da su ne suka sanar da iyalansu da kuma na kusa kusa da su, amma ba aike su musamman ga wata al'umma ta musamman. Kamar Annabi Yaqub alal misali, duk da yake manzo ne, shi ma sa shi a cikin lissafin manzo ne, amma ba wai yana da mission zuwa ga wata al'umma ba ne in ban da iyalansa na kusa da wanda suke kusa da shi. To haka kuma da yawan annabawa, mafiyan annabawa sun san saƙo su wanda suke tare da su suna sani su aiki da shi, amma ba a ce an aike su musamman ya zuwa wata al'umma ba. To kaga wannan ƙarin daraja ne. Har wala a cikin manzannin kuma akwai wanda ake ce masa ulul azmi min ar-rusul, ma'abuta azama daga cikin ma'anan azama nan ɗaukaka, girma, wata daraja ta musamman. Wato a cikin darajojin waɗannan nasu yafi su biyar, saboda ainihin kowane su zaka ga akwai wani gagarumin aiki da aka ɗora shi, aka ɗora masa, kamar Annabi Nuh da Ibrahim da Musa da Isa da wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Su ne su biyar nan, su ne ulul azmi min ar-rusul. Da sun zama shida da ba don abin da ya faru dangane da Adam na batun cin itaciya ba. Wala qad ahidna ila adama min qablu fa nasiya fa lam najid lahu azma, sai ba sa shi a cikin ulul azmi ba. To wayansu manzanni sun fi wasu, ba duk darajar su guda ba. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd wala qad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd. Wasu sun fi wasu darajoji, yawa wani sai a keɓe ce shi da wani abu koma bayan wani. Saboda haka ne a cikin sahara wani ana mashi kinaya da kalimullah, wani ana ce masa kinaya laƙabi da ruhullah, wani ana masa yabo da Abdullah da Rasulullah. Dukkan manzanni manzannin Allah ne, amma kaji ce Rasulullah kai shiru, to an san wa kake nufi. Dukkan mutane bayan Allah ne, in ka ce bayan Allah kai shiru, to an san wa kake nufi. Akwai wani ma sunansa shi da shi kuma abokin Allah, Khalilullah. To darajoji waɗansu sun fi wasu. Wa ataina Dawud da zabura, muka ba Dawud zabura. Zabur asalin kalmar ma zabur yana nufin littafi ne a luga, ma'anan zabur kenan. Ce wannan Dawud ɗinnan suna ne ba Abrani, sunan ma'anansa mahbub, mahbub abin so.
Wannan misali ne daga cikin jimlan manzannin da aka fifita. Kaga an ba Dawud Zabura. Dawud da ɗansa Suleiman sun samu wani daraja na daban wanda wasu annabawa ba su samu ba, shine na mulki. A cikin Bible da littattafan gida hannun Yahudu da Nasara yanzu ba su ganin Dawud da Suleiman a matsayin annabawa, su suna ganin su a matsayin sarakai ne, suna jingina musu miyagun abubuwa. Allah ya sauke. Sam har ko lokacin manzo Allah da ya je sunan annabawa ya sa da Dawud da Suleiman, sai annabawa masu asabar, sai Yahudawan Madina suka ce mun ji kana lissafin annaba ka sa har da Dawud da Suleiman, ai wayannan sarakai ne su a wurin su, ba annabawa ne, sarakai ne kawai. Amma kuma a ciki an nuna suna samun wahayi. To ka san ko annabi ne ke samun wahayi ko? Yawa, ana magana da shi, Allah yana aiko masa da manzo ya magana da shi. To daga cikin fifikon da a kowanne aka yi masu baiwa da kaga wani sai a bashi wata baiwa da wani bai da irinta, kaga ta wannan ya sami fifiko. Dawud an bashi Zabura. Zabur wani littafi ne, su a cikin Bible su suna nuna kaman wai waƙe ne shi Dawud din yake. To waƙen nasa ne sunansa Zabura. To ba lalle a wurinmu ba waƙe ne Dawud yake ba, ba wanda ya iya waƙe rubutaccen waƙoƙi mai ainihin littafi ne sauƙaƙe, sai dai yana rera shi da murya mai daɗi, wanda aka ce in yana rerawa har duwatsun gari na mashi amshi in yana rera Zabura da tsuntsaye. Sai kuma idan mutum ya kai wani wuri sai in akan yi wani irin waƙe wanda yake amshin sai ya zama ɗan ƙarshe ne, abin kalman ƙarshe za a faɗa duk. Wayan sun masu waƙen mu nan sukan yi irin wannan, sai ya zama ƙarshe ko wata kalma za a dinga faɗanta ƙwara ɗaya rak, ko kuma ainihin kalmar da ta zo a ƙarshen baiti ɗin duk sai a faɗa da sauran masu ji. To irin wannan in ya kai ƙarshen aya sai ka ji kalmar ta ƙarshe ɗin, sai ka ji tsuntsaye ma na gari duk sun cika sa, ko sai ka ji duwatsun gari kuma su ma suna mashi wani gunji suna fitarwa tare da jibal wa suna maida masa karatun Zabura. In yana yi malam, in ka ji Zaburan Dawud malam ana rerawa, sai dai kai rangaji malam saboda daɗi. A yanzu ko da za ga tauran killa Zabura kai ba zai yiwu a sami iya karanta ta ba, saboda da harshen da aka saukar da ita ba mu a magana da harshen yanzu. Amma yanzu aka ga mutane da rubuce-rubuce sun ce ainihin daga Zaburan Dawud ne, amma da wayan harsuna. Ka san inda kowa ki aka yi yanzu misali da harshen wani harshe sai aka tarjama zuwa wani harshe, ai ba zai shi kenan ya rasa daɗin waƙe ko daɗin waƙe shine ainihin ya tafi da wannan luga ɗin. Kila ma yana da wazani da kafiya a waƙe kenan, amma Zabur ba waƙe ba ne, wato sai dai ana rera shi kamar haka, kamar yadda abin da ake karatun Alkur'ani aka riƙa rerawa, amma ba waƙe ba ne. Hadda hadisin cewa laysa minna man lam yataganna bil Qur'an, wanda bai rera Alqur'ani ba shi daga cikin mu. Ba ɗaukan Alqur'ani a riƙa karanta shi kamar ana karatun jarida, ana son a rera shi don yana daga cikin daɗaɗa Alqur'ani da. To kaga wannan yana cikin jumlan ɗaukaka Dawud da aka yi, abin da Dawud inda aka bashi littafi mai suna Zabur, wanda yake ya ka bashi kuma murya mai daɗi wajen karatun Attaura ɗin. A cikin hadisi, wato Allah bai saurari wani abu kamar yadda yakan saurari muryan annabi yana karatun Alkur'ani, yana karanta littafin. Wato ainihin inda abin da Allah zai ji ya so ji ya saurari ba kamar a ce annabi yana karanta littafinsa. To haka za ka kuma kaga wannan kuma har wala yau idan ko da karatu da wani bawan Allah ne ke karatu, to Allah ta'ala yana sauraron karatu, yana jin daɗin karanta Alƙur'ani. قل ادعوا الذين Za'amtum min dunillahi fala yamlikuna kashfa durr ankum wala tahwila. Kace da su, ya kai wannan manzo, waɗannan da suke rayawan baya ga Allah ko wani ubangiji, wanda da an sarrafa ayoyi duk su gane cewa ba wani ubangiji in ba Allah ba. To ka ce da su, to ku kira waɗannan da kuke rayawan su iyayen giji ne ba Allah ba, ku roƙe su yawa su yaye maku wata cuta ko su jawo muku wani amfani. To za su iya amsa muku, su gusar muku da cutan ko su kawo muku amfani? Wala yamlikuna kashfa durr ankum wala tahwila, ba za su mallaki yaye cuta ba daga barinku ko kuma juya ta, tunkuɗe ta. Wato idan cutan ta same ku ba su yaye muku ba, in kuma kafin ta same ku ne ba za su tunkuɗe ta ba. Haka nan za ta cuta in za ta same ku, wayannan iyayen gijin ba za su yi ɗayan biyun nan ba, ko su tunkuɗe ko kuma in ta auku su yaye. In kun ji haka nan ne, kamar in kuna fama da fari, kuna son ruwa, ku roƙe su su kawo ruwa ɗin. Ko in ba ku da lafiya, ku roƙe su su ba ku lafiya. Ko kuma kuna son ku jawo amfani, ku amfana, kamar kuna buƙatar damina mai albarka, sai ku roƙa su jawo muku amfani. Ka za su iya? Amsa, ba za su iya ba. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. Waɗannan da suke kira ɗin, waɗanda suke bautawa kenan ma'ana, ba Allah ba, to su ma suna biɗan tsanantuwa ya zuwa ga Ubangijinsu. Su ma bayi ne ma'ana. Suna biɗan, suna san wanne ne zai fi kusanci, ayyuhum aqrabu, wanne ne zai fi samun kusanci zuwa ga Allah. Kowannen su ma yana neman kusanci da Allah, kuma suna ƙaunar rahamar Allah, suna jin tsoron azaban Allah. In haka nan ne, kaga ba za su iya yin muku ba kenan, tunda su ma bayi ne kamar ku. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, su ma bayi ne kamar ku. Saboda cikin jimla abin da ake bautawa akwai halittun Allah ta'ala, wanda su mai mutane sukan gansu kamar suna da iko ne, kamar akwai masu bautan rana da wata da taurari, akwai masu bautar wasu itatuwa ko ruwa ko wasu halittu, ciki har da mesa da kado da ire-iren wa'annan. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Wa'annan duk bayin Allah ne, suna ma yin tasbihi ga Allah, suna bauta masa, sai dai ku ba ku sani ba. To kaga idan kana bautan bawa, mai za ka samu wajen mai gida? Shi bawan bawa ne, kai kuma sai ka zama bawansa. To me za ka samu wajen mai gida? Ba komai, saboda shi mai gida bai san ka ba, saboda ba shi ka bauta ba, ka bauta ma bawansa ne. To shi kuma bawan yana ganin shi komai da yake buƙata wajen mai gida yake ne. Kaga kai ba za ka samu komai ba kenan. Tana yiwa in bauta mai unwanin hidima ne, ka ce in ya samu sai ka samu. To in kuma a unwanin ibada ga Allah ne fa, ga san ba za ka samu komai ba, saboda shi ma ba zai iya mallaka ma kansa wannan abin da kake bida wajensa ba. Su ma suna neman tsanantuwa ya zuwa ga Allah da kuma neman kusanci da shi, suna ƙaunar rahamarsa, suna jin tsoron azabansa. Inna azaba rabbika kana mahzura, azaban ubangijinka abin gudu ne, abin a guje shi. Saboda haka hatta bayin Allah na gargaru kamar annabawa da waliyai duk suna jin tsoron azaban Allah. To ina kuma ga wani ba su ba? Tsoro shi a ƙashin kansa Ibada ne, da'a ne ga Allah. In ya zama ainihin kana ganin Allah ta'ala ne ke da iko kan komi, shi kawai ke iya tunkuɗe maka sharri ya kawo maka amfani, kana kuma ƙaunar ya kawo maka amfani ya tunkuɗe maka sharri, kuma kana jin tsoron mai yiwa ya kama ka da laifinka, to ya zama da'a. Shine ma'anan tsoro anan. Ba tsoro ma'anan kawai kafir gida kana ce kamar a ce ka yadda tsoron da za ka yi makura ko zaki ba, ba irin wannan tsoron ba. Tsoron zaki tsoron menene? Saboda zakin ainihin mai daraja, mai martaba ne, zai cinye ka ne kawai, loman kai loman tuwo ne ka wurinsa. Saboda ka tsoronka da zaki kana tunanin zai cinye ka ne, yawa, ko damisa ko maciji zai sare ka. To waɗannan ba irin wannan tsoron ake ma Allah ba. Tsoron da ake ma Allah da'a ne gare shi. Sai ya zama su bayan Allah na gargaru su suka fi kowa tsoron Allah. Wato suna ganin Allah ta'ala ya yi tanajin lada mai yawa ga bayansa na gargaru, ya yi kuma tanajin uquba ga fajiran bayi. To su kuma in suka lura da girman ladan Ubangiji suna fata, suka kuma girma duban girman uquban Ubangiji suna jin tsoro. Saboda haka ko da ke su ba masu laifi bane, amma suna ganin sun gaza gaba ga Allah, suna ganin kuma sun cancanci da wannan gazawan nasu a zarge su, kuma suna jin tsoron su zama sun tsaya gaba ga Allah sun zama ababen zargi, duk da kuma su masumai ne. Wani abu mamaki, shi su masumai sun fi tsoro. Sai ka ga mutum shi gashi kawai yana shi ba wani garanti da yake da shi, amma sai ka ga yana ta abubuwa. Amma kuma wanda suke su hadda garanti amma tsoro suke ji. Halin bayan Allah na gargaru ke, ba suna aminta ne da azaban Allah ba, sai su sabo ba. Duk wanda ainihin aka roɗe shi aka ce yi sabo ba komai, in ka istighfari shike, sai ya je musamman ya saba don ya istighfari, to lalle shedan ya yi masa wahayi, ya ji wahayin shedan. Domin da haka ake yi da bayan Allah na gargaru sun ba mu misali, ko sai mu ga sai su zaɓi sai ai don mu ana yafe mana mu, amma sai suka bi kowa tsoron Allah. To ina za su zama abin bauta? Idan kuma annabawa da waliyai ba su zama abin bauta ba, ina kuma ga rana da wata da taurari, jamidai ko kado ko mesa ko abin da ya kama da haka. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamati aw mu'adhibuha 'adaban shadida kana dhalika fil kitabi mastura. Ba wata alƙarya face mu masu halaka ta ne kafin ranar alƙiyama, ko masu azabta ta azaba mai tsanani. Wannan kuma rubutacce ne a littafi, Lauhul Mahfuz kenan, wanda ga an riga an zartar. Ba wata alƙarya da za ta dawwama. Za ka ga alƙarya ta kafu gaba gaba gaba, ta yi tarihi. Duk wanda ɗauko tarihin bil adama ka karanta, ɗauko tarihi ka gani, ka ga dauloli manya manya da aka yi. Wasu sunan sai sunan nakin tarihi ne kawai. An yi wata daula ta yi faɗi, ta kafu daram, an shashe gulgula, an yi sarakai. To yanzu kuma sai dai a bada labarinta tun daga dauloli irin na Ashur da daular Misra ta da ta fir'aunoni. Ana yanzu a tarihin da ɗan yake karanta yana cewa su ne tsofaffin wayewa. Daular Ashur a inda Iraq take yanzu. Amma yi dauban da daular Ashur an yi dauloli daban-daban a wannan, su ne Assyria da Ingilishi, Ashur da Assyria, inda sun yi ce mai Mesopotamia, gari tsakanin koguna biyu, tsakanin kogin Dilja da Furat, da kuma ainihin a arewacin Misra gefen kogin Nilu. Wayannan wurare ne masu dausayi wanda suka ba da daman noma, Suka tsugunar da mutane, sannan kuma su daga noma aka sami damar aka shiga ƙira da saƙa da sassaƙa da gini da sauransu, har kuma aka sami zaunannun dauloli. To an hana na kai wasu dauloli daban-daban, waɗannan su bayyana su wuce, wannan su bayyana su wuce, har aka yi Daular Farisa da Rum, suka raba duniya tsakaninsu. Aka zo aka yi daular Mughal, wanda suka yi niyan duk za su kama duk duniya. Shi sarkin Mogolawa yana yi mafarkin cewa shi ne zai zama sarkin duk duniya nan. To sai kuma ya sha mamaki, kuma ya tsufa, ya fara jin tsoron kuma zai mutu, kuma gashi bai zama sarkin duk duniya. A shi yasa mai nemi wani boka na addinin Tawi don ya kara masa tsawon rai. Yana ganin yadda zai sami shekara 200 bai mutu ba, zai iya kafa daular duniyar nan. To da ya ga wannan bokan Tawiya din, sai nuna musu cewa lallai baya da za a iya daɗe bai mutu ba, lazim zai mutu ne. Saboda haka sai dai ya ɗan ɗauki wa'yansu dabarori na cin abinci da motsa jiki don ya ɗan ƙara 'yan kwanaki 'yan kaɗan. To sai shi ya ɗauka ma wannan bokan zai ƙara masa tsawon rai ne. To ƙarshe da ya mutu, daularsa kuma wata lokaci ta zama tarihi. To gashi nan dauloli ga sunan birjik. Yanzu ma gashi in ka ɗauko taswiran duniya kana dubawa, shekaru 200 da suka wuce, duk taswiran da ke ya gani yanzu duk ƙasashe da yawa duk babu su. Shekara 200 da suka wuce zaka ga wasu ne daban, yanzu ba su kuma. Kuma shekara 100 da suka wuce kuma zaka ga wasu wanda suke nan yanzu kamar yadda suke, wasu kuma sun cancanza kamar. To 50 da suka wuce abubuwa sun sassake. Yanzu salon da taswira ya ɗauka, to ba ya dinga dawama ba kenan. Kamar yadda ka gana da bai dawama ba, nan da shekara 50, 100 in ka ɗauko taswiran kuma, ita kuma Najeriya sai dai in ana iya ce mata Alaji kan rai, sai ka ga ba ma Najeriya ɗin. Kai da kake ta wani hayaniya wai kai Najeriya za ka yi kaya kaya kan, sai ka ga ta mutu murus, ba ta kuma. Wata daula ce kuma yanzu da wani suna daban, da wani salon, kuma faɗinta da tsawo daban. Wannan zaunan na abu ne, wato gushewan daula tamkar gushewan mutane in ka lura da kyau. Kamar yadda mutane suka rayu a doron ƙasa su wuce wani lokaci, to su mutanen kan kafa daula. Ana nan wani lokaci kuma sai ana nan ta yiwu daula ɗin ta zama ana gadon shugabanci daga uba zuwa ɗa, sai su yi wani tsawon ƙarnoni. Akan samu wasu shekara 100, wasu dubu, wasu dubu, waɗansu 'yan dubbai, amma dai wata ana suna zama tarihi. Ba wata daular da ta zauna ta daɗe. Yanzu suna cewa a doron ƙasa yanzu ba wani sarkin da gidan sarautan ya fi daɗewa irin na Japan, ya fi kowanne daɗewa. To amma ana nan, ana nan kuma wata rana za a fasa daular Japan, domin shi na Japan yanzu suna ne kawai, kamar alami ne, kamar irin sarakunan gargajiya ɗin da ake, wanda kawai ana alamtawa ne, ba shi da cikakken iko. Ko da aka ci su da yaƙi, sai suka ce su za su ci gaba da naɗa sarki, amma sarkin kamar alami ne kawai, ba a ganin shi aka ga yadda yake da can, wanda yake yana cikakken iko ne a da. To wani lokaci kuma dai, kamar yadda kake ganin mutane suna gushewa, kaga karnoni kan wuce, sai wasu karnonin kuma su zo, har da gidan sarauta ma sai ya zo ya kau, ya zama tarihi. Alƙarya, ma'anan alƙarya nan kinaya ga mutanenta. In ka an ce an halaka alƙarya, mai yake nufi? Mutanenta ma'ana. Yawa, sai aka ce mata alƙarya. Kamar yadda yanzu muke cewa ƙasa, ƙasa ya dace da alƙarya da muke ƙasashe, kamar yadda ake tsaga iyakokin ƙasashe, kamar a ce nan, a ce Nigeria nan, Niger nan, Kamaru nan, Chad nan, Nan Sudan, nan Misra, nan ina ne, to Saudi Arabia, duk irin wannan. Nan gaba kaɗan ma, ba ma da daɗewa ba, ba ko ɗaya za ka gani. Amma za ka ga wasu daulolin kuma daban sun mai gurbin wa'yan, kamar yadda dama inda wa'annan ƙasashen suke, dama wa'ansu dauloli ne daban, har da kangayen su. Ga kangayen fir'aunonin Misra nan, ga kangayen daular Nuba nan a cikin Sudan na yanzu, da dauloli daban-daban da aka yi suka wurwuce. To har ma ya zama bayan an kammala duk an gama zama a doron ƙasa, sai ne kuma bayan an gama zaman doron ƙasan ma gaba ɗaya, daula ta zo, kamar yadda mutane suke zuwa su wuce, haka dauloli sukan zo su wuce. To sai kuma idan ma mutanen ma duk aka gama, suka gama zama a doron ƙasa, sai mene? Ku gaya min. Sai ya halaka kowa, kuma zance ya ƙare, a mutsake ƙasan ma, a kece sama, a runtumo da taurari da rana da wata, a baje su, a niƙe duwatsu, a zama ba tudu ba kwari, a baje komi. Kuma ya zama yanzu wata sama ce daban ba wannan saman ba, wata ƙasar kuma ba wannan ƙasar. Yau mutubar daruru dubar daruru abu gairar ardu was samawat. Kaga duk an gama ma zama a dogoron ƙasan gaba ɗaya, amma sai kaga mutum mala ana ta rikici da shi, ana ta rikici da shi akan wata daula mai gushewa. In kai magana wasu ce yana kare daula ne, ko ce yana zama yana kare kujerar da yake zauna kai ne. Wata rana kuma zai zama ba ma kujerar bantala ma ya zama. Kwanakin baya, ina jin bai shekara ba ma, aka haƙo wani hamshaƙin fada, katafaren fada malam ya kai ya komo, amma masana tarihi ba su san ko fadan waye ba. Dubi malam, ka san an sha shagali a wannan fadan ko? To ba san ma wanda ya san ya zauna a fadan ba ma ya sha shagali, ba san ma mun ba ma'adar. Sai ana cewa to kila na Genghis Khan ne, wanda ya kafa daular Mongolia, daular Mogolawa. To kila shi ne, amma ba su da tabbaci. Domin sai suka ce to tun zai haka aka tono fada ba san mai ita ba, tana yi wata rana ba a tono kabarin shi Genghis Khan din. Su ma'anan Genghis Khan da harshen su babban sarki, Khan shine sarki, Genghis kuma babba ke da harshen su na Mogolawa, amma sunan shi Temujin. Akwai wani mai zafin tsiya ana ce mishi Tamunjin, to sunansa aka sa mishi. Man dajin man ya bace ko mai wanda akan shafa ya tara daɗi, ya ce mishi Tamunjin. Sunan wannan sarkin Mongol aka sa mishi Temujin. To an ce lokacin da aka kashe shi an bizne shi a wani muhallin da ba a yadda an sani ba ne, saboda duk waɗanda suka halarci jana'izan sai da aka yanka su don kansu ba da labari. An ce kuma sun kai mutum 30,000, duk sai aka yanka su don kada su ba da labarin. Labaruka daban-daban dangane da inda aka dajin da aka bizne shi, an ce tsakanin kabarinsa an bi mil 30 daga kowane janibi an kakkafa abin nan tsinin takubba, sannan aka mayar aka bizne, sannan kuma aka kashe duk wanda ya gani, in ban da su kaɗan 'yan gidan sarauta. Dama sun wani salon mulki na cewa duk garin da suka ci da yaƙi ba sa barin jinin sarauta ko guda ɗaya. Duk gaba ɗayan wanda ya gaji sarautar garin za a yanka shi ko jariri. Kuma sun yi salon ma mulkin da duk in sun kama birni sai su rubda birnin gaba ɗaya, su kashe kowa da kowa. To yau kamar ba a yi su ba, sai dai a karanta a tarihi. Sun mallaki musulmi, suka ta masa ɓarna irin ta'asan da ba taɓa sanin shi a tarihi. To kaga yanzu suna cewa to kila ma a ga kabarin, to ma an gani sai mene su kamar ba yi ba. Sai kaga to duk wannan in ka baka tambaye su, wai kuna kashe kashen nan na magani da mene? Wannan ne na gani a tarihin su ne aka nuna cewa an yi kamar salon fim din saka, aka nuna matar Holako, wai sunanta Decos. Decos take ce ma Holako. To Wala ko wannan kashe-kashe duk garin da aka kama a mutsaki kowa a gari, mene amfanin kashe wa'annan mutane? Dole ne idan za a yi mulkin sai an kashe kowa an kama? Sai ce eh, the cause kina za san ki da tunaninki da sauransu, amma su mutanen birni hadari ne saboda sun cika wayewa da ilimi. Amma mutanen ƙauye ba laifi, sun san noma da kiwo za a basu. Amma mutumin birni in ba a yanka shi ba, nan gaba zai tada fitina ya rusa daula ɗin. Saboda haka shi lokacin Holako duk birnin da aka kama baje birnin ake. Ya ce kar ku bar tobali akan tobali, ba barin tobali akan duk kuma ɗan birni a yanka shi, saboda ka san ɗan birni waye ne in aka bar shi. Shi kuma Magol, kamar yadda na karanta a wani littafi, yake cewa idan a wannan wanda Faranja Crusaders sun ma musulmi barna, to cikin cokali ne a bisa na Magol. Don turawan da suka je yaƙin da suka ce mishi tsarkan yaƙi, suka ta zuwa birnin Kudus, an ce da ranar kama da suka birnin Kudus sai da ya zama dawakansu sun kasa tafiya a jinin musulmin da suka yanka, saboda jini nan sun kai ma dawakansu guwawo. To sai ce idan Faranja sun yi ma musulmi barna, to cikin cokali ne akan abin da Mongol suka yi. Sai shi wannan batu da ya rubuta littafin sai ke cewa ga dukkan alamu su Mongol suna gaba da duk abu mai kyau. In dai suka gigila fasa shi za su, in sun ga wani sutura za su yaga. Amma akwai da aka nuna sun ci birnin Dimash da yaƙi, so yanzu suka ga gadon sarautar shi sarkin abin ya ba su ya ci shi za ba su iya yaƙi ba da Allah duk wannan sai ya sa aka kwaso mashi wa'yansu tarkace aka zuba aka ya zauna. Su kwanta a tsandauri da takubansu kamar adda, kuma ba su cin komai sai naman doki, duk da warin da yake a gasa shi kawai ba gishiri a ci hakan kamar ba a yi su ba. Ko ba zura daular ta zo ta wuce. Yawa haka dauloli yanzu gashi yanzu da daga daular America nan ta zama ita ma kamar empire, tana ganin kamar duk tana fuskantar rushewa, tana tunanin yadda ba za ta rushe ba. Duk da ta ji labarin akwai dukiya sai ta je ta kai fitina ta yamutsa wurin ta kwashe dukiya. Mu ma nan matsalar mu duk nasu ne da sun da mana muka yi rashin sa'a muna da mai ku suna son man shine suka kawo fitina da talauci. Yanzu sai hawan kajagogi da acaba duk ana kwashe dukiya ana kawo America, duk nasu ne. Yanzu ma gashi sun gano akwai a arewa, to sun bullo da Boko Haram ya matsa wuri ma na kwashe dukiya. Duk inda ka ji fitina America tana nan da Isra'ila, wannan sun su suka haddasa fitinan don su ɗibi dukiya. To ana nan wata rana America sai tarihi. Wata rana sai wani ya ce, sai kana ba yaro labarin America, sai ce baba wannan bawan na bawan gidanmu da yake mana ban ruwa ɗin nan shine kuma da suke mulkin ce da ba America ne da su suke mulki, yanzu ko bawan gidanmu ne. Ita mamaki ya ce to aka yi ba zai mulki a ce ai da ne. Za a kwaso Amerika a ce ga Amerika na sayarwa, yana da gona zai je su yi an guda 10, amma sai an yi musu control ɗin abincin da su ci, don shi ba Amerika so biyar yake ci abinci. In yi maka noma ƙarshen sai ya cinye 90%, so sai dai ka sa masa takunkumi. Wato dai zai kawai kare, ma'ana zai kare. Sai ka ga cewa a wannan zaka ga cewa to menene ma'anar hankoron wata daula don Allah da ko kafata ko riƙe kujeranta, yawa wanda akan shi ake shekar da jini ne mutum ya manta kansa. Ya kamata ka san cewa za ka koma ga Allah ne. Na'am, daula tana iya zama tana alkhairi idan tana tabbatar da ma'arufi ne, tana hana munkar, ko ba lura ba kare ta zai zama lazim. Amma daula kawai da unwanin daula haka kawai an kafa mulki akan mene? Ana fasadi a doron ƙasa, ana cewa ba ruwa da addini, kuma ana ko ana cewa da Allah ba amma san da shi ba, ko ana cewa duk addinai ɗaya ne.
Ko mutum yana da yancin bautawa dutse ko itace. To mene amfanin wannan daular? Me ta zama ya tsina na maka? To shikenan da wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawm al-qiyamati, ba wata ƙarya ba ce za mu halaka ta kafin ranar alƙiyama, aw mu'azzibuha, ko masu azabta ta azaban shadida, azaba mai radadi mai tsanani, ya zama tana da ƙarfi a tursasa ta rasa ƙarfin nata. To kana zalika fil kitab masura, yana kan wannan kadaran maqdura, wato an riga an zartar da wannan zaunanne ne, mazaunannen magana ne, la mahalata abin da zai faru kenan. Har ma da duk mutane haka nan za a yi musu wata rana ma gaba ɗaya ma a fasa zaman doron ƙasa ɗin an gama, la mahalata. Kaga in haka nan ne ya kamata kai faman bautan abin da zai gushe, kai ki kenan ai, gara kai fatan kai abin da zai dawwama. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun, ba wani abu ya hana mu mu aiko da ayoyi ba sai domin na farko sun karyata ta, ita ayoyin ke ko sun karyata su, ma'ana jumlan ayoyi. Wato su masu cewa to ai inda gaske ne duk abin da kake gaya mana hankali ya yarda, za mu ga cewa abin da kake faɗi yana iya karɓuwan hankali, don kana mana magana tana fita fes. To amma ka zo da wani abu wanda in muka gani mun san wannan abu ya saba al'ada, mun tabbatar daga Allah ne. To kaga mun tabbatar wannan magana da kake yi mana kana karanta mana alƙur'anin nan mai fasaha da hikima da balaga, mai shiga hankali da shiga jiki da giji, kai ka san gaskiya ne. To kuma ya muka san cewa ko da gaske ne Allah ne ya saukar maka, ko kai haziki ne, genius ne kai, ka tashi ka tsatsafa magana mai daɗin gaske, kake bayani masu ban al'ajabi, muka sani. Saboda haka yanzu ka zo mana da wata alama wanda ita wannan alaman za ta nuna lallai daga Allah ne, ba mu da wani bayanin da za mu yi mata illa mu ce wannan daga Allah ne. Irin kamar sandan Musa mai zama macijiya kenan, ko irin ta da matattu wanda Isa ya kasance kan yi, ko warkar da makafi da miƙe ƙafafuwan guragu da ire-iren wa'annan, ko dufana irin na Nuhu, ko wani abu mai kama da haka wanda da gani za mu san cewa daga Allah ne. To shi kuma kamar da muka sha karanta a wani saurare a baya, ga dukkan alamu shi manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam da yake yana fatan su shirya, yana ganin to ya rabbi da za a tura musu ayan su gani su san cewa daga gare ka ne su imani, a kaga an lafiya lau, kaga sun tsira. To amma Allah ta'ala ya san al'amarin ba haka ba ne. Yawa dunya mutane sun fa saba cewa a kawo aya sai a kawo musu sai su ki imani. To nau'in nan kuma ba zai zama daban ba. To kaga ko idan aka kace a kawo maka aya aka kawo maka, an yanke maka hujja, ba sauran a saurara maka kuma sai halaka ka. Da zaran an mutum ya ce a kawo aya aka kawo ya ki imani, to ya yi kawo ma kansa halaka sai ƙarshe. Ban ce na ce ku taka mun burki in shi da ta yi to ta kusa ɗan ko ba lura ba. Da a ce ainihin in an kawo ayan mutane suna imani da shi kenan, amma to da sai su karyata, an san karyata kuma sai halaka su. Shine Allah ta yake cewa ma mana ana anna rasul bil ayati illa an kazzaba bihal awwal, ba abin da ya hana mu aiko da ayoyi sai domin na farko sun karyata ayoyi. Wa atayna samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha, mun ba samudawa taguwa ga ta nan suna ganin ta da idonsu, amma suka zalunci kansu da ita taguwa, wato suka kafirce da ita ke. Zalunci anan shine kafirci, butulci, suna gani da idonsu.
To kaga idan dai da ana kawo aya a imani ya wadatar, ya kamata Samudu su imani. An ce Samudawa su suka ce ma annabin su Salihu alaihi salam ya zo musu da taguwa. Taguwa ita ce ta matar raƙumi ke raƙumi, ban san mai da za ba wuce ba cewa raƙuma ba, sai ce taguwa. Amma in ka ce raƙuman ma yayi, ta mace raƙumi ita ce taguwa. To sai suka yi wani iktirahi mai ban al'ajabi, da yake gari ne a wancan lokacin ibara alƙarya ce, amma dai duka duka muhalli guda su har yanzu alƙaryan suna nan, shi ana iya zuwa gani. An ce suna da wani irin ilimi na technology, suna fafe duwatsu sai su zauna a ciki a matsayin gida, su ƙofa mai kyau. In ka shiga in ka ga zaka ga babban tsauni ta waje, zaka ga ƙofa, in ka shiga zaka ga gidaje ne a ciki. To shikenan sai suka ce suna da yake wuri ne mai yawan duwatsu, sai suna duk jama'an garin da sarkin garin da duk manya suna zaune, suka ce to Salihu, wannan bayanin da kake mana yanzu muna son kai ka zo mana da aya. Yace wace aya? Suka faɗi aya, suka ce muna so ne wannan dutsen, ga wani katon tsauni na dutse, dutsen nan muna ji muna gani ya ɓare ya buɗe, taguwa ta fito da girmanta. Ka san dutse ba haihuwan raƙumi ko? To suka ce wannan dutsen ya haifo masa raƙumi. To ba jaririyan raƙumi, jaririn raƙumi suke so ba, kammalalliyar raƙuma suke so, taguwa cikakka. To kuma suka ƙara wani abu, wai tana da ciki kuma ta fito da ciki. Kai, wannan yana ɗan ka taɓa san ganin an haifi abu da ciki? Yanzu da wata akuya za ta haifi yarta da ciki, ai kaga za a fara zuba a guje. To wannan ko dutse ne suka ce ya haifi raƙuma, ila kusan raƙon kuma da ciki. Ka ji wannan kakare. Ko kuma raƙuman ta zo ta yi magana, kuma ba a saba dabbobi suna magana ba, ta yi magana ta ce kai Salihu manzo Allah. Ya ce in ne maku haka nan za ku imani? Suka ce ya sallah raka biyu roƙi Allah, suna kallo sai dutse ya ɓare, sai ga taguwa ta fito, sai ga ciki, suka ga ɗan tayin ma yana motsi a cikin. To ta zo wajen Salihu ta ce na tabbata kai Salihu manzon Allah ne. Sai sarkin gari ya ce to jama'a, mu muka nema gashi an mana, me ya rage yanzu? Sai mu imani. Ai fa su waziri da madaki da ɗan madani suka ce a tafi, sai dai in zai ba su sarauta ne. Suka ce to yanzu kai zaka bi Salihu ne talaka, Salihu kuma zaka bi talaka. Ya ce to ai mu muka ce in ya zo da aya za mu imani, wannan ba wanda zai wannan aiki in ba Allah ba. Suka ce a to tunda dai baka bukatun yanzu ka zama kana bin mai talaka, zaka bi talakawa ne, to bi shi ka ba mu sarauta. To shi kuma sarkin ya ga gaskiya ba zai bar sarautar wani ya dana, sai ya riƙe sarautar sa ya ce Salihu ƙarya yake. Wannan taguwa ta kasance aka ce to gashi kuka tambaya ga ta can ayan Allah ce a gare ku, kar ku cuce ta, kar ku yanka jikinta. Ta haihu ya zama tana ba da nono, ainihin aka ce suna tatsan nonon yini guda, duk nono za su sha duk daga nan samu, amma in ta zai shan ruwa ba wanda zai sha ruwa sai ita. Sai zama rana ɗaya ranar ruwa nata, rana ɗaya ranar nono nasu. In suna ɗiban ruwa ba za ta sha ruwa ba saboda ka ba nono, in ta zo tana shan ruwa sai su tatsi nono. To da ƙarshe wa'ina ana ce mashi ƙuddaru suka yi mitin da wa'insu mutum tara, alladhina yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Suka ce to wayannan mayu tara suka yi mitin, suka ce a kashe taguwa a gatsiya. Suka tura Kuddaru dan Salifu, sunansa kenan, ba Salihu ba Salifu, Salif, shi ya je yanka suka goyi baya, Allah ta'ala ya halaka su. Wannan za kisan shi na nan a wurare daban-daban. To tunda ana yin wannan ƙulo-ƙulo a ga aya mutane su ƙaryata, ya zama sanadiyan halakan su. In suka ce a kawo aya sai a kawo. Ka san fa aya fa musiba ce, in aya ta zo dole a imani, in ba imani sai halaka. To shi yasa Wa ma nursil bil ayati illa tahwifa, ba mu aiko da aya ma sai dai ba da tsoro, ba domin mutum ya dan ji tsoro ya imani, ba domin a halaka shi ba. Hikimar aiko da aya shine ka wa'astu, ka ji tsoro, ka imani. In bai ba da wannan ma'anan ba, to aya ta rasa ma'ana, ko ba lura ba? Idan aya ta zama sanadiyan duk a halaka, me amfanin ta? Ya kamata ta yi gargaɗi ne, ta sa mutum ya imani. To tun da ayoyin da aka saukar a da ba su ba da wannan ba, mutane karyatawa suka yi, to ba bukatan aiko aya. To kaga yanzu shi a lokacin manzon nan da an turo ayan a Makka, sai a halaka mutanen, an gama. To Allah bai so haka nan ba, ya so wannan Makka din ba girgizan ƙasa zai rugurguza ta ba, wannan Ka'aba din ɗakin sa za a zo a bauta wa Allah, a rusa gumaka, kuma haka aka yi a hankali a hankali, amma ba aiko musu da masiban da aka tarwatsa garin ba gaba ɗaya. To shine. To insha Allah za mu saurara nan. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. To da na ga lokaci ya ƙure, na so in ɗauki wannan dama in wata magana, amma lokaci ya ƙure ƙwarai ƙwarai da gaske dangane da al'amarin azumi, amma ba zan iya ba saboda in na yi zai zama zai cinye lokaci. A jiya muna cewa 29 ga watan Sha'aban, kuma akwai yiwuwan a ga wata tunda 29 ne. To kuma a nan dai officially ba su ce an ga wata ba, amma da yawan mutane sun ga wata a wurare daban-daban. Muna kuma da labarin wannan. Ko na unguwan da muke a Gyalle su, akwai wanda ya tabbatar mana ya ga wata da idonsa. Har muka ce to tunda kai kadai ne, kai sai kai azumi, bai hau kan saura ba. Daga ba muka samu labarin an ga wata a Mafara. Yanzu ma jin ci an ci a ciki ma an ga wasu sun gani a ce Yabo na da Bauchi, wurare da yawa an aiko an ga wata. To amma ga alama su mahukuntan sun riga sun zartar da wani abu, suna son ainihin su sami jama'a su bi su, saboda haka sun ɗauka yanzu a ɗauki salon na Saudi Arabia ne. Su Saudi Arabia suna duba wata ne, in sun gani su faɗa, ba su gani ba su faɗa ba, kuma lalle ba gani ba. Ko jiya Al Jazeera tun shekarun suke cewa zai yi in an ga wata a sanar a Saudi Arabia. To jiya sai Al Jazeera a tashin suke cewa ga wanda suka san sanin yanayi sun ce yana da wayan gaske a ga wata a Jaziratul Arab, amma zai yiwu a gani a Afirka ta Yamma, Maghribul Ifriqiya, wanda ba Afirka ta Yamma na geography ba, wato ya hada daga abin da ya kama daga Libya, Niger, Nigeria har zuwa kai Morocco da Senegal, zai yiwu a ga wata ana. Amma in kai gabas kamar Sudan da Misra da Somalia da Saudi Arabia, Yaman, da wayan gaske a ga wata, amma zai yi a gani a wannan area. Kuma yalai Libya sun ba da labarin ganin wata, sun tashi da azumi yau. To kuma yau mun sami wajen shekara 4 kullum muna tashi da azumi tare da Libya. To bana lallai da sun ga daman su faɗi ganin wata ɗin, to da lallai an ga mutane an ga wata yau sun tashi da azumi. Ko shakka babu jiya 29 ne, kuma zai yi a ga wata kuma an gani. Haka yau 1 ga watan Ramadan. Mu alhamdulillah muna da labari kuma mun tashi da azumin mu. Mutane sukan, saboda ba sun damu da ganin wata ba ne ko sa lissafi, shi sukan yi rigima kawai in Sha'aban ya zo ne. Ko ba lura, shi yasa ba su sanin cewa sukan ce wai me yasa Ramadan baya cika kullum 29 yake. Mu mun yi azumi da dama Ramadan ya mana 30. Shekara 12 da suka wuce mun yi azumin mu Ramadan 30 ne cur a bisa ganin wata, amma a gari 29 akai, saboda muna da labarin ganin wata kafin su su faɗa. Muka kuma tashi da azumi, muka yi azumin mu 30 cur, aka ce 29 ne an ga wata, muka yi sallah tare. Saboda haka tana iya wannan ya zama ya 30 ciro su ce 29, saboda ba sun damu da su duba watan ba ne. Kuma cewa wai ainihin za a yi amfani da na Saudi Arabia ne, wannan ba shi hujja ba ne, saboda sashin Saudi Arabia ufuk ne na kashin kansa, kamar yadda ma masana suka nuna da wayan gaske a ga wata ajiya, amma za a iya gani mu ana kuma mu nan muna yamma ne, wata kuma a yamma ake ganin shi, saboda ka ba mamaki a ga wata ana.
Alayi halin yanzu dai mu a wurin mu lissafin Ramadan ya riga ya shiga, insha Allah ala samu ƙarshen sa lafiya. Allah ka gano da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka tabbatar da mu ka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma tabbina warhamna wa aslih ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان.